To, a taƙaice abin da muke faɗa a yau shine mun tara ku 'yan jarida kamar yadda aka saba domin mu yi maku ƙarin bayani akan waɗansu nasarori da hedikwatar 'yan sanda ta samu ta jihar Zamfara wajen yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Na daidai, akwai abubuwa da dama bayan su kansu masu laifi guda takwas da aka kama. Waɗansu su an kama su akan matsalar kidnapping, wato garkuwa da mutane. Wasu su kuma an kama su akan damfara ta kuɗi har tsabar kuɗi naira miliyan 1, a wanda aka yi a wajen ATM machine ɗin nan wanda ake cira kuɗi a bankin Zenith Bank da ke Talatan Mafara. Sannan akwai makamai waɗanda ƙira gida ne, amma an yi masa kamar AK-47, amma ƙira gida ne, saboda su waɗannan da kuke gani suna amfani da ainihin harsashen da ita AK-47 take amfani da shi. In kun lura za ku ganta ƙira gida ne, amma harsasan da take amfani da su harsashe ne na AK-47, kun gan su. To, abin da ya faru shine rundunar 'yan sanda ta samu bayanan sirri cewa an ɗauko waɗannan makaman za a kai su a dajin Monhaye zuwa ga waɗannan miyagun mutane, da kuma waɗannan harsasai waɗanda za a yi amfani da su. Shi kwamishinan 'yan sanda ya tura mutane su je wurin, kuma in sun je wurin su ci gaba da ainihi abin da ake ce da sintiri. To, wajen wannan sintiri ne kila su waɗannan miyagun mutane sun samu bayanai daga 'yan uwansu informant masu taimaka musu cewa da police suna nan wurin. Suka rigita, suka tsorata, suka yadda waɗannan kayan a cikin buhu, suka gudu. So lokacin su kuma jami'anmu a cikin sintirin da suke yi suka zo suka samu wannan buhun, kuma aka samu waɗannan kayayyaki. Ga sunan guda 13 ne, waɗannan guda 10 ne manya, sannan a uku ne. Sannan ga ammunition na ƙira AK-47, su kuma guda 146. To, su kuma akwai abin da ake cewa cartridges, su ma harsasai ne wanda ake amfani da ita ma bindigar a ta ƙira gida, su kuma ga su guda tara. To, su ne abubuwan da aka samu, kuma kwamishinan 'yan sanda ya tura da ƙarin jami'ai, ana aiki da ainihin bayanan sirri waɗanda za su taimaka wajen kama waɗannan miyagun mutane. Akwai mutane uku waɗanda aka kama a Talatan Mafara, waɗanda su kuma ƙorafi ne aka samu a gurin wani bawan Allah da ya ce ya je a ATM don ya cire kuɗi. So lokacin da ya sa katin shi na ATM don ya cire kuɗi, so akwai matsala ta network, so sai ɗayan su ya ce ya kawo ya taimaka mishi. So lokacin da ya zo wajen ya taimaka mishi, sai ya goga abin ga kanshi. Lokacin da ya goga abin ga kanshi, sai suka ce mai ai suka dai deceiving nashi, aka nuna mai cewa ai an sa katin, amma katin injin ya riƙe shi. Da haka nan take aka ba shi shawara da ya shiga cikin bankin ya kai ƙorafi. Wanda ya shiga cikin bankin, yana cikin ba da ƙorafi sai ya ga an zare mai kuɗi naira miliyan 1. So ko da ya fito bai gan su ba, sun gudu. Da ya kawo ƙorafin da ya kawo, Allah ya taimaka aka samu bayanai kuma aka kama su akan hanyar su ta Talatan Mafara zuwa Gusau domin su gudu. To, kuɗin dai ga su nan, naira miliyan 1, kuma dukkanin suspect ɗin suna nan. Kuma bayanan da suka ba da sun ce wannan ba shi ne na farko ba, sun sha yi, sun yi a Funtuwa, sun yi a wurare da dama a jihar Kano, kuma sun zo a Zamfara ma sun yi. Waccan motar su ce wadda suke wannan aikin da su. So saboda haka yanzu wannan motar ga ta can, ita ma ana zarginta don ba a yarda da ita ba.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عليها نحيا.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.